مسحورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
A yau 18 ga watan Ramadan, 17 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam 17, ba ranar da za a manta ba ce, ranar Badr. Allah Ubangiji ya ɗaukaka musulmi, ya ba su rinjaye don sirrin da ke cikin ranar Badar.
Amin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma amin.
A shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan March shekara ta 2026 miladiya. Insha Allah za mu ci gaba da karatun fassarar Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a cikin Suratul An'am, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يريد أن يضله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so shiryarwa, sai ya yalwata ƙirjin shi da musulunci, wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya so ɓatarwa, sai ya sa wa ƙirjinsa ƙuntata da damuwa, ko sai ya sa ƙirjin shi ya zama mai ƙunci da damuwa, harajan a ƙira'an Hafs ko harijan a ƙira'an Warsh, kamar yadda Imam Alarama ya karanta. Ka annama ya sa'adu fi sama, kai ka ce yana tattaki ne yana hawa zuwa sama. Kadhalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Kaman haka ne Allah subhanahu wata'ala yake sanya azaba ga waɗanda ba su yi imani ba. Mun riga mun yi bayanin iradar Allah subhanahu wata'ala a baya, cewa in Allah ya so kaza ko in Allah ya so kaza. Domin wannan ayar tana cikin ayoyin da jabariya, masu aƙidan jabariya, amma dai mun ɗan yi bayanin su a baya, ba za mu tsaya a kai ba, suke riko da shi a matsayin hujja gare su, cewa bawa baya da wani zaɓi, To dai mun yi bayani wani irin irada ne, me ake nufi da shiriya. Don shiriya mun yi bayanin shiriya kala biyu, to sun ma wuce kala biyu, akwai kala na uku. Akwai hidayatu dilalatin, shiriya na nuna hanya, shiriya na nuna hanya. Wa yazidu Allahu alladhina tadaw huda wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun Maradda.
خير مرد مردا.
Kaga wa yazidu Allahu alladhina tadaw huda, Allah yana karawa wanda suka shiriya shiriya, wanda suka shirya hidayatu dilalatin, Allah yana ƙara masu shiriya, shiriya ma'una, hidayatu ma'unatin. Ko wa amma samudu fa hadaina fastahabbul ama Alal huda fa hadaina, sai shiryar da su hidayatu dilala.
على الهدى.
Wannan ma yafi bayyana ma'ana, mun shiryar da su. Kaga hidayatu dilala kenan, shiryarwa na hanya. Fastahabbul ama alal huda, sai suka zaɓi makanta da bacewa akan shirya. Da Allah ya shiryar da su shirya, kuma kaga ba yanda za a yi su bace. To amma ya shiryar da su ne na nuna hanya, sai su suka zaɓi ɓata maimakon wannan shiryan na ma'una na taimako. To akwai ana ce mata hidayatu jaza'in, hidayatu jaza'in. Wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata arrafaha lahum. Sayahdihim, zai shiryar da su. Kaga wannan ai shirya ne a lahira. Allah riga ya ce an kashe su, an shahadantar da su. Sai kaga ba maganan wata shirya a duniya ko falan Yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum.
يضل أعمالهم.
Kaga Allah zai shiryar da su a lahira. To ana kiran wannan hidayatu jaza'in, watan sakamako. To haka dai duka nau'o'in shiryan suke. To wanda Allah subhanahu wataala ya so shiryarwa, sai ya faɗaɗa kirjinsa, ya shrah sadrahu lil islam. Shi ma sharhu sadri mun yi maganan sa tun a karatun muqaddima. Muka yi magana wannan spiritual security da muka yi magana ko al'amnur ruhi, aminci na zuciya, zuciya ta zama tana jin tana cikin aminci, ba ta da damuwa, ba ta da wato kunci. Wannan ba ya da alaka da komai sai imani da Allah. Ba wai mai kamallaka ba ne, ba a ina kake rayuwa ba ne, bal abin mamaki ma wanda suka fi rasa shi yanzu su ne waɗanda suka fi kowa jin daɗin duniya. Gwargwadon yadda al'umma ta kutsa cikin madda, wato materialism, ta sami duk abin da take so a duniya, gwargwadon yadda kuma za ka ga tana da talauci na zuciya, tana jin cewa akwai wani waje da take buƙatar ta cike shi. Duk daɗin duniya sai an cika wardrobe da kaya, duk wata 6 za a canza wardrobe, ana za a tafi ƙasashen da ake so hutu, ana da turare, duk wani kalan turaren duniya ana da shi, duk wani kaza ana da gwalagwalai da menene, duk sabuwar mota in ta fito za a mallaka, amma har yanzu ran baya jin daɗi, har yanzu ran yana cikin kunci. Saboda mene? Saboda babu al'amurin ruhi, babu wannan daɗin na ruhi. Irin wannan ne sai mutum ya bar irin wannan yanayin da wannan jin daɗin, ya tafi ya tare a wajen wasu bayan Allah, ya zauna ya zakiru, yana kawai sanya ta zikirin Allah ko yana karatun Alƙur'ani, dan yana jin akwai abin da ya rasa kuma ba a samun shi a cikin wancan. Akwai wata kissa, kissa ce ba hakika ba, amma ina yawan bada ta, kuma a yi min haƙuri yau ma zan ƙara bayar da ita. Kissa ce ba hakika ba ce, amma a waje na tana da maza mai yawa, kuma ta fassara ma'anan al'amurin ruhin gaba ɗaya da nake ta son in yi bayani. Wai wata mata ce sai tana son, tana neman, ita ba ta da kyau, ba ta samu, ba ta da masu sha'awanta. To sai wata rana ta haɗu da sheɗan, sai ta ce wa sheɗan, sheɗan ya ce ki faɗi duk abin da kike so, za mu yi safka, za mu yi agreement.
Ki faɗi duk abin da kike so zan maki, amma bayan wata ɗaya zan zo in riƙe ki, in ɗauke ki, in kai ki wuta. Ta ce ta yadda, duk jin daɗin duniya da kike so za a baki. Ta ce farkon abin da take so, ta ce tana son tafi kowa kyau. Tana waigawa ta waigo, sai ta ganta ta fi kowace mace kyau. Tana son kaza na jin daɗin duniya, tana son kaza na jin daɗin duniya, duk shaiɗan ya kawo mata. To amma duk bayan kwana 2 3 shaiɗan zai zo ya riƙa saura fa kwana kaza, tana ina sana'ar shaiɗan, tana ta jin daɗin duniyar ta, tana nishi wato abubuwan da ya shantakewa shagala. Sai da ya zama saura kwana 3, shaiɗan ya dawo ya ce saura fa kwana 3. Ta ce eh, haka ne. Har zai tafi sai ta kira ta ce shaiɗan ya ce, ta ce to amma fa mun ce kowane jin daɗi. Ta ce eh, haka ne. Ta ce to amma akwai jin daɗi ɗaya. Sai saura kwana ɗaya, kai kwana ɗaya ya rage lokacin ya zo ya ce gobe ne fa ki shirya. Ta ce ina shirya. Har ya tafi ta kira shi ta ce amma akwai jin daɗi ɗaya fa, kar ka zo gobe kuma lokaci ya ce kuma baka bani wannan jin daɗin ba. Ta ce wani jin daɗi ne kuma, menene ya rage ai maki ba ai maki? Ce jin daɗin san Allah subhanahu wataala, jin daɗin Allah shi ya rage min, shi ne ban samu ba. Na sami kowane irin jin daɗi, amma yanzu ban sami jin daɗin Allah ba don soyayyen Allah. Ce a'a, me haɗa shi ɗan kuma da jin daɗin soyayyen Allah? Ta ce a to ai dai alƙawarin mu kowane jin daɗi muka yi da kai. Ce to shi kenan. Ya ce kawai abin da za a yi tattara ya nawa ya nawa in barki, kila sai mala'iku su zo kuma, tun da dama da abin da ya nema za a yi mashi. Ya ce to shi kenan. Yana barinta sai ta zama ba abin da take so sai Allah, ta zama mutumiyar Allah, tana jin daɗin son Allah da komawa zuwa ga Allah. Ta koma zikiri, qiyamul laili, karatun alqur'ani wannan daren gaba ɗaya. Washe gari ma haka, har lokacin da aka alƙawari tana shekan na zuwa, ta riga ta yi wanka ta shirya. Yana zuwa ta idan da nafila ta sallama, ce sannu da zuwa shedan, sai mu tafi mu cika alƙawari. Yana zuwa sai ya ganta ba da kamannin da ya sani na mutanensa ba. Ce a lafiya? Ta ce ai sai mu tafi. Ya ce mu tafi ina a hakan ki? Ta ce ai alƙawari ne, sai mu tafi. Aka tashi aka tafi. Da aka je bakin ƙofar wuta zai shigar da ita, sai masu gadi wasu ce me kawo wannan nan kuma? Ce a ce kun ji alƙawari. Ta ce wallahi alƙawari muka yi da shi. Ce suka ce mata ai ba shakka haka ne, throughout kwanakin nan file ɗinki na hannunmu akan kina zuwa gobe, amma daga jiya aka zo aka karɓi file ɗin aka kai aljanna. Jiya jiya aka zo aka karɓi file ɗinki aka mayar aljanna. Saboda haka ba ki da waje a nan, ba wajenki. Don haka duk shaidan ya ciza yatsa ya san cewa kuma inna kai da kunna azim. To abin da ake nufi kenan da jin daɗin ruhi, watan rai ta sami nutsuwa, al'amurin ruhi. To Allah subhanahu wata'ala idan ya so shiryar da bawa sai ya bashi wannan inshirahin, ya sami wannan jin daɗin na rai, ya zama kai kana ganin shi kamar yana cikin wahala, baya da abin hannunsa, baya da abinci, baya da kaza, amma ya fi ka jin daɗi saboda yana tare da Allah. Ya fi ka jin daɗi saboda jin daɗin ambatan Allah, saboda jin daɗin shuhudin Allah, saboda jin daɗin kasancewa tare da Allah. Kai kana tausaya masa, shi yana tausaya maka. Shine wani bawan Allah yake cewa da sarakuna sun san abin da muke ciki na jin daɗi, da sun yaƙe mu da makami don su ƙwace wannan jin daɗi. To shine yashrah sadrahu lil islam, sai Allah subhanahu wataala ya bashi yalwan zuciya, ya bashi jin daɗin musulunci. Jin daɗin musulunci, me ake nufi jin daɗin musulunci? Duk abin da Allah ya umarni da shi, sai mutum ya ji ba abin da yake so sai wannan. Ya fi jin daɗin zaɓin Allah akan zaɓinsa cikin komai. Shine yashrah sadrahu lil islam, sai ya zama abin da Allah yake so shi yake so cikin komai. Da an ce ga abin da Allah yake so, sai ya ji ran shi wannan abin yake so. Saboda kaga wannan masu da'awan suna tare da Allah amma kuma suna ƙin bin Allah, kaga ya tabbata su maƙaryata ne kenan. Ana kiran abin isqatut taklif. Ga su suna da'awan bin Allah, suna da'awan suna tare da Allah, amma kuma ba su san abin da Allah yake so. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce mana mene? Hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa'u Wat-tibu wa ju'ilat qurratu aini fi salati. Wa ju'ilat qurratu aini, sanyin idaniyana, jin daɗi na yana cikin sallah. Ko amrun fazza ila salati. Ba abin da ake nema kenan. Duk in ka ji karatun Alƙur'ani ya fi maka abubuwan duniya daɗi, ka ji ka fi jin daɗin sallah da zikirin Allah akan jin daɗin fira da chatting da kallo da kalle-kalle, ka fi jin daɗin duk abin da Allah ya umarni da shi akan saɓanin wannan, to ka shiga cikin faman yuridillahu an yahdiya, ka shiga cikin waɗanda Allah subhanahu wata'ala yake son shiryarwa. Yashrah sadrahu lil islam, wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan haraja. Wanda Allah subhanahu wata'ala ke son batar da shi kuma, sai ka ga ga kayan duniya, ga jin daɗin duniyan kala-kala, amma depression, depression. Kaga da ba a ma san wani depression, amma shine gashi Allah yake gaya mana anan da ta'arifin shi kalma da kalma, depression, wanda kuma ba waɗanda yake kamawa a duniya kamar waɗanda suke cikin jin daɗin duniya. Inda depression ya fi yawa shine cikin mutanen da watan yalwan abin duniya ya fi yawa, sai Allah ya sa kunci a zuciyarsu. Ga duk dai kayan jin daɗin duniya, amma ba sa jin daɗin shi. Ga abinci mai daɗi, amma suna taunawa kaman suna tauna dusa. Ga ɗaki mai mukayyaf mai komai, amma suna zufa a ciki. Ga duk abin da ake so na duniya, amma zuciyar ta kasa samun jin daɗi. To shine yaj'al sadrahu dayyiqan haraja, sai Allah ya sa zuciyar shi ta zama takurarra. Akwai kissan sarki ɗin nan, ina yawan ba da shi, kar karatun ya tafi a kissoshi, ba zan faɗe shi yau ba, amma dai sananniyar kissa ce, ina yawan faɗin ta ko kissan sarki da mutumin da ya zo ya samu yana bacci a kasuwa, a tsakiyar kasuwa. To sai ka ga sun je sun kwanta a ɗaki, ba za a iya bacci ba sai an ta shan magunguna, kila ma sai an ta allurai sannan a samu a yi bacci. Yaj'al sadrahu dayyiqan haraja, Allah sai ya sanya zuciyarsa ya zama a takure, ga duk abin duniya an tara amma babu daɗin ni'ima, sai Allah ya jarabce shi da depression. Ka annama yas'adu fi sama, kai ka ce nan kuma mu'jiza ce ta Alƙur'ani. A wancan lokacin ko hawa ko tsakanin ƙasa mita 30 daga ƙasa ɗan adam ba zai iya kaiwa ba, ko mita 10 daga ƙasa ba zai iya kaiwa ba. Amma Allah subhanahu wataala ya gaya mana yanda oxygen yake raguwa a lokacin da ɗan adam yake ɗagawa, yake barin me ake cewa doron ƙasa, gwargwadon yanda yake ɗagawa sama, gwargwadon yanda numfashi ke masa wahala. Ka annama yas'adu fis sama'i, ba fawqal jabali ba, fis sama'i, fis sama'i, ba fil ardi ba. Kuma ka san aka ce al ard, al ard ita ce wannan ƙasan da kuma algilaful jawi da misali da duk abin da yake kewaye da ita na space, na sarari, wannan ƙasa ne. Sai an ɗaga daga wannan ƙasan, an fita daga wannan duniyar, sannan ake zuwa inda ake kira sama ko. To sai Allah subhanahu wataala ya ce ka annama yas'adu fis sama, kai ka ce yana ɗagawa ne, mutum ne wanda yake tashi a cikin sama, yana ɗagawa inda ake rasa numfashi, sai zuciyarsa ta zama tana takura ko tana takura, tana shiga wani irin kunci, kai ka ce wanda yake ɗagawa. Wannan in banda Alkur'ani ba yanda za a yi wannan magana ba, bai dace. Kaga mutanen wancan zamanin kawai za su karanta dai, amma ba su da alaka da gane wannan, sai bayan da ɗan adam ya isa zuwa ga wannan ilimin. Zalika yaj'alu Allahu ar-rijsa 'ala alladhina la yu'minun. Haka Allah subhanahu wata'ala yake sanya azabansa ga waɗanda ba su yi imani da Allah ba.
وهذا صراط ربك مستقيما قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون.
Wa hadha siratu rabbika mustaqima qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Wannan ita ce hanyar Ubangijinka madaidaiciya.
Haƙiƙa mun fayyace ayoyi ga mutanen da suke wa'aztuwa, wa'azi ke zuwa ya masu amfani. Wa hadha, malamai suka ce ana nufin musulunci, yashrah sadrahu lil islami. Wasu suka ce a alqur'ani ake nufi. Wasu suka ce a wannan ayoyin da Allah yake faɗi. To ko menene dai wannan shiriyar na Allah? Don faman yuridillahu an yahdiyahu, duk kuma wanda Allah zai shiryar. Ita ma nan wata mu'jiza ne. In Allah zai shiryar da kai a hanya, ai kaga ba zai ba maganan kwatancen filani, kwatancen dangi na, ko wanda za su tura ka can ka kewaya ta can. Duk hanyar da Allah ya shirya da kai, in Allah ne ya shirya da kai, to za ta zama ita ce mafi kusancin hanya da isa zuwa ga inda ake so. To idan aka ce as-siratul mustaqim, as-siratul mustaqim, hanya madaidaiciya, abinda ake nufi da ita wato hanyar da tafi kowace hanya kusanci da kai ka inda ake son zuwa. Don duk wata hanya wacce ba miƙaƙƙa ba, ba miƙaƙƙa ba, to nisanta da inda ake son zuwa ya fi miƙaƙƙa yawa. Ko in aka ce ga hanya a miƙe daga nan, a misali da a ce a sarari za a yi tafiya daga nan zuwa Kaduna, kaga titi yanda ake bin shi ta kwane-kwane, kila ainihin tafiyan da za a yi kilomita 200 da wani abu, kila inda miƙaƙƙiyar hanya ce bata wuce kilomita 100 ba. To amma kwane-kwane ne ya sa ta koma kilomita 200 da wani abu. To as-siratul mustaqim wanda yake madaidaici kullum, to shine wanda daga inda aka tashi zuwa inda za a, babu inda za a biya fi wannan kusancin isa. To sai a kira shi as-siratul mustaqim, miƙaƙƙiyar hanya. Ko ana nufin mafi kusancin hanya da inda za a. Qad fassalna al-ayati liqaumin yadhakkarun. Haƙiƙa mun fayyace ayoyi ga mutanen da suke wa'aztuwa, suke karanta alƙur'ani da zuciyansu, suna ɗaukan saƙon da alƙur'ani yake ɗauke da shi. Lahum darus salam.
لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون.
Lahum darus salami inda rabbihim wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waɗannan wanda suka bi miƙaƙƙiyar hanya, to suna da gidan aminci a wajen Ubangijinsu. A wajen Ubangijinsu a lahira idan suka je suna gidan aminci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala shine majibincin lamarinsu saboda abin da suka kasance suna aikatawa a duniya. Wato a nan kuma Allah na jibintar lamarinsu. Malamai suka ce abin da ya sa Allah ya ce wallahi zai ce in ya tashi da Allah a bashi buhun shinkafa ɗaya ya kai wa iyali, a raransa za a yi, amma komin tsadan giyar za a bashi, komin tsadan tabar za a bashi, komin tsadan tiket ɗin da za a shiga a yi batsala za a biya masa. Istamta'a ba'duna bi ba'd, wani sashin mu ya more da wani sashi. Wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, kuma muka yi ta tambele har zuwa lokacin da ka yanke mana, ka ara mana zamani, muka yi abin da muka so. Muka yi abin da muka so. Qala an-naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce to wuta ita ce mazauninku, makwancinku, kuna masu dawwama a ciki har sai lokacin da Allah ya so. Inna rabbaka hakimun alim, lallai ubangijinka mai yawan hikima ne, masani ne. A nan wajen Allah subhanahu wataala yana gaya mana wato aljannu da mutane idan aka tashi, wasu ka ce ya ma'ashar aljinni qad istakthartum min al-insi, abinda ake nufi da shi shine shedan da yake cewa zai yawaita kansa. Qad istakthartum
من الإنس.
Shedan da yake cewa zai yawaita kansa Da mutane, wato rundunan da zai riƙa nema domin ƙara yawan kansa. To shine ya ma'asharal jinni da ake nufi. Amma a hakika gaskiya ba wai dole sai shedan ba, da shedan da mutanen shedan, sawa'un daga mutane daga kuma aljannu, wato suna yekuwa, suna tara neman agaji da taimako, kamar irin abin da ke faruwa yanzu. A waɗanda suke batattu suna yekuwa, suna taro jama'a, duk da gasu a zahiri kamar suna da ƙarfi, amma ba su raina taimakon ko wanda duk wanda zai zo ya kawo masu agaji don su ci gaba da ɓarninsu. Majibintansu daga mutane su ce, ya Ubangijinmu, qad istamta'a ba'duna bi ba'd, haƙiƙa wani sashinmu sun ji daɗin su, watan kowannenmu ya ƙarfafu da kowanne, mun yi abin da muka so a duniya, mun yi abin da muka ga dama, wa balagna ajalana alladhi ajjalta lana, kuma muka yi tayi kaman ka ce kiyama ba za ta tashi ba, muka yi tayi, aka yi aka yi a canza ƙarfinmu aka kasa, muka fi kowa ƙarfi a duniya, muka yi abin da muka ga dama, muka yi tayi har zuwa lokacin da ka kaddara, domin dai duk ƙarfin mulkin mai mulki ba zai dawwama, duk ƙarfin tsagutancin mai tsagutanci da zaluncin mai zalunci ba zai dawwama yana yi ba, sai lokaci yayi ya karye. Ita ƙasar da yanzu take abin da ta ga dama, ta kama wanda ta so ta karya, Allah ya karya ta. Ta yi abin da ta so da duniya. Lokaci ne, lokaci ne. Shekara 100 da ya wuce ba ita ba ce, wasu ƙasashen ne. Saboda haka lokaci ne, ita ma wasu ƙasashen za su taso, za ta koma kamar ba a yi ta. Yanzu aka ce ma mutane an yi lokacin da Siriyan nan ne civilization ɗin duniya da ci gaba da Siriya ba. Ai wani ba zai yadda ba Siriya? Ko? Ko a zo a ce maka Egypt an yi lokacin da duk ci gaba da komai da komai yana hannunsu. To haka Allah yake, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Haka Allah yake lamarinsa, yana juyawa ya ɗauka daga wajen wannan ya kai wajen wannan, wanda ba a zato Allah ya ɗaga shi kuma ya sauke wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Saboda haka shi yasa ake son kuma mafi girman alaman ƙarshen kowace civilization ko ƙarshen kowace daula shine zalunci. Shine zalunci. Da kaga daula ta rungumi zalunci da kama kowa ta karya da abin kama karya da sauran al'umma, to ka tabbatar ƙarshenta ne, alamun ƙarshenta ne yake zuwa. Qala naru mathwaakum khalidina fiha illa ma sha Allah. Nan wajen akwai magana mai tsawo. Wata Allah ya ce wuta ita ce makomanku, kuna masu dawwama a cikin wutan har zuwa lokacin da Allah ya so. Wannan har zuwa lokacin da Allah ya ya ba wasu mai wahala. Dalilin wannan ne aka kawo sananniyar maganar nan da zaka ji ana cewa wasu malamai sun ce za a yi lokacin da wuta za ta ƙare. Ko? ‘Yan wuta za a yi lokacin da wutan Allah zai ƙarar da ita, za ta ƙare. Saboda wannan ayar ne da kuma wannan ayar nari lahum fiha zafirun wa shahiq khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuka inna rabbaka fa'alun lima yurid. Da kuma labithina fiha ahqaba, labithina fiha ahqaba, ahqaba, za su dawwama cikin wuta, za su zauna cikin wuta wasu shekaru ko wasu zamunna. Saboda haka dalilin wannan suka tafi akan ana jingina wa babban malami Ibn Taymiyyah wannan kaulin cewan shi yana cikin mutanen da suke gaba-gaba cikin wanda suka faɗi wannan magana. To amma dai a littafansa a gaskiya babu ƙiri-ƙiri inda ya faɗi wannan.
Amma ya taɓa wallafa littafi da ya tattauna wannan matsalar, zahirin irin yadda ya riƙa kawo hujjojin masu cewa wutan za ta ƙare, kuma yana ƙarfafan hujjojin ta hanyar yadda yake rubutun, ya sa mutane suna ganin kaman ko ra'ayinsa ne, duk da yana ƙoƙarin sardin kawo hujjojin malamai mabambanta ne, da yake akwai akwal kaman guda takwas a cikin matsalan, kamar yadda At-Tahawi ya faɗa. To amma almajirin shi Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ya fito ƙarara ya faɗi wannan cewa eh, lalle wuta sai ta ƙare, a cikin littafin Hadil Arwah ila Biladil Afrah, ya kuma faɗi a cikin Shifa'ul Alil. Saboda haka mutane suke ganin maganar malamin ne ya ɗauko, wato tasirantuwa shi, dan ya fi kowa sanin malamin nasa, ya kuma fi kowa tasirantuwa da shi. To amma dai a dai rubuce, to daga littafan Ibn Qayyim al-Jawziyya ne aka sami waɗannan maganganu na cewa lallai wuta za ta zo za ta yi ƙarshe, tun da gashi Allah ya ce annaru mathwakum khalidina fiha illa ma sha Allah, za ku dawwama a ciki har zuwa abin da Allah ya so. To amma wasu malamai sai suka ce a'a, illa ma sha Allah ana nufin mu'minai, mutanen da suke musulmai, wanda Allah bai rubuta musu dawwama a cikin wuta ba, to za su zauna ciki illa ma sha Allah. Wasu suka ce a'a, illa ma sha Allah dan a nuna, a ji da kyau, dan a nuna alaƙar ƙudurar Allah ne. Ina fatan mun fahimta. Dan a nuna alaƙar ƙudurar Allah ne, duk da an ce khalidina fiha, amma in Allah ya so ba abin da ba zai iya yi ko dan kana ɗauka an ce khalidina fiha a ce dole dole sai sun shiga kuma sai sun dawwama. In Allah ya so sai ya cire wanda ke wutan ya mai da shi aljanna. Shi yasa aka ce illa ma sha Allah dan girmamawa da nuni zuwa ga alaƙar watan ƙurewan matukan isan mulkin Allah cikin halittansa, da shine yake yin abin da ya so. Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Wasu kuma suka ce a'a, illa ma sha Allahu wato za ku ci gaba da gamuwa da nau'o'in azaba kala-kala, sai dai nau'in azaban da Allah bai so ba, to shine ba za a baku, shine illa ma sha Allahu, tunda nau'in azaban kala-kala ne. In Allah ya so ma kawai sai mutum baya cikin wutan, wuta ba ta kona shi, amma kawai sai kunci da damuwa, a bar shi a inda kunci da damuwa. Ko yanzu masu azabtarwa irin na wannan zamanin ba suna azabtarwa da hanyoyi daban-daban ba, ko ta hanyar kadaici ko duhu ko makamantan wannan, kuma ka ga wannan azabtarwa har ya kai ga rasa hankali ma, zama harir. To Allah subhanahu wataala dai mai iko ne ya azabtar da waɗanda ya so ta yanda ya so. A inna rabbaka hakimun alim, lalle Allah subhanahu wataala mai hikima. Ku rubuta abubuwan da suka faru yanzu kuma, dan idan zuwa gaba in kuka faɗa wa ‘'ya'yanku za su ce ba su yadda haka ya faru ba, za su ce ba su yadda ƙasan musulunci tana alfahari ta yi intercepting makamin da ƙasan musulunci ta kora shi hanyar ƙasan Zionist ba, tana kuma buɗe hanya ga makaman da ƙasan Zionist take harbawa zuwa ga ƙasar musulunci, tana alfahari tana taimakon wannan ƙasan akan ta ƙara danne, ta ƙara halaka, ta ƙara ƙona ma'abuta la ilaha illallahu, ta ƙara ƙona su, ta ƙara raunana su, ta ƙara danne su, a ƙara masu taron dangi, a ƙarar da su. In su sun harbo ana alfahari an iya kaɓo nasu abin da suka harba don su cutar da maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah da suka zo suka kafa sansanona a ƙasashen musulmi domin ci gaba da bautar da al'ummar musulmi. Ana alfahari da wannan. Wallahi inda kafin ya faru ne, da yawa ire-irenmu da ba mu san ba mu gane siyasar duniya da kyau, aka ce mana zai faru, za mu ce haba, ya za a yi haka? Ba zai yi ba. Ma'abuta la ilaha illallah, ba zai yi ba. To haka yanzu bayan ya faru, kila zuwa gaba in muka ba da wannan labarin, ya kamata ya zama sai da wasa'iq don ka tabbatar, sai da evidence don ka tabbatar da gaske fa ya faru, an taɓa haka. Allah mutu. Kuma mafi girman hanyar da za a bi don a tabbatar da wannan shine a ƙulla ƙazamar gaba Tsakanin musulman da ‘yan uwansu musulmai. Jiya na ga wai wani soja Bayahude yana wa'azi, wai yana gaya wa al'ummar musulmi ‘yan Sunni cewa musu fa tuna maganar Shekul Islam Muhammad ibn Abdul Wahab, cewa ya ce gara Yahudawa da Nasara, la ilaha illallah, gara Yahudawa da Nasara da ‘yan Shi'a akan ‘yan Shi'a, saboda haka su zo su taimake su, su Yahudawa. Wai yaushe batan basira, kuma wai zai sami wanda zai saurare shi? Shi kanshi a ce zai yiwu a sami cikin musulmi wanda zai saurari wannan, wallahi abin mamaki, wallahi abin mamaki. Sai ka kaman dai ba Ƙur'anin nan da Allah ya aiko mana suke karantawa ba, kaman ba hadisin nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suke karantawa ba. To amma daga cikin abin da za su yi, za su iya haka, za a iya kaiwa zuwa ga haka, amma dan ai nasara zuwa ga haka, galiban sai an kora shi ma wancan ɗin daga musulunci, an ce ba musulmi bane. Yana sallan, yana azumin, yana zakkan, a ce ba musulmi bane, arne ne. To in ba a yi nasaran wannan ba, to abubuwan da ake son haƙaƙawa ba za a iya cin masu ba. A za a yi ta karo da wasu abubuwa da za su hana a iya samun haƙaƙa abin da ake so a haƙaƙa. Da haka mafi sauƙin abin da a kore mashi musulunci, amma matuƙar musulunci na nan, to abin da kamar wahala, da kamar wahala. To wallahi akwai ban tsoro, ɗan uwa. Allah ya sani ina dariya, amma ba dariyan mamaki, na mamaki. Halin da muka sami kanmu ya kamata mu kuka ne a matsayinmu na al'umma. Muka sami kanmu, wai ashe dama zamanin da muke ciki abin ya kai haka. Kamar yadda na faɗi, duk da Jamal Abdul Nasir da Hafizul Asad ba wai addini suka yi ma ba, alƙaumiyar Arabiya, kishin yaren Larabci da ƙabilar Larabawa suka yi wa yaƙe-yaƙen da suka yi. Amma wallahi da Jamal Abdul Nasir da aka yi attacking ƙasan shi ya haɗiye zuciya ya mutu 1967 ko ina zato ko yaushe ne ma dai, to da a ce ko 70 ko 75 Jamal Abdul Nasir, to ashe ma a makare ne. To da a ce Jamal Abdul Nasir za a gaya mashi shekara 50 ko 50 bayan mutuwan shi, Larabawa ‘yan uwan shi za su aikata wannan, zai ce fim yake kallo, zai ce fim yake kallo. Ga Hafizul Asad da duk mun san shi kwana-kwanan nan, na kwana-kwanan nan, duk suka gama wahalan da suka yi wai akan alƙaumiyar Arabiya da irin su Gaddafi, da shi Gaddafi ya fara ganin abubuwan, shi ma Hafizul Asad ya fara gani. To amma gashi yana faruwa yanzu. Kuma kuɗin mai yana aiki. Makwaɗaitan kuɗin mai suna tsoron su buɗe baki su magana saboda kada su rasa grant, kada su rasa allowance da ake turo musu. Saboda haka dole su goyi bayan zalunci, su goyi bayan ƙarya, dole su yi wa ƙarya kwalliya saboda a ci gaba da aiko da grant, a ci gaba da aiko da madadi. Allah mun tuba. Amma mu addu'an da muke yi, ya Allah ka ɗaukaki gaskiya.
Amin.
Ya Allah ka karya ƙarya. Ya Allah ka taimaki wanda suke kan gaskiya. Ya Allah ka karya waɗanda suke kan ƙarya. Ya Allah, waɗanda suke munafunci su ma ka tozarta su, ya Allah ka kunyata su. Munafukai a cikin wannan duk abin, sawa'un munafukan nan yanzu ko addu'a ko kunutin nan da ake yi, shiru kake ji don munafunci, don munafunci. To idan dan munafunci ake yi, Allah ka tozarta waɗannan munafukan.
Amin.
Allah ka tozarta su.
Amin.
Allah ka tozarta su.
Amin.
Idan kuma iya fahimtar su ne, to Allah ya fahimtar da su.
Amin.
Allah ya fahimtar da su. Allah albarkacin ranar Badar, Allah ka taimaki musulunci da musulmi.
Amin.
Allah albarkacin ranar Badar, Allah ka taimaki musulunci. Allah mun san ba mu da tsimi, ba mu da dabara, ba mu da iyawa, ba mu da ƙarfi, amma wallahi mun san kana da ƙarfi. Wallahi mun san za ka iya.
Allah ka yi abin da ba za mu iya ba. Allah ka yi abin da ba za mu iya ba. La haula wala quwwata illa billah. Mun dogara da kai ya Allah, mun koma zuwa gare ka duk da ƙazantanmu, amma in har sai mai wankake zaka karɓa, ya Allah, wa zaka karɓa? Ba wanda zaka karɓa. Allah ka karɓe mu da ƙazantar, ka karɓe mu da gajiyawan mu, ka taimaki musulunci ya Allah. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Allah ka taimaki waɗanda aka raunana, almustad'afun, akan azzalumai da suke danne su. Allah ka karya azzalumai. Allah ka nuna ayarka akan azzalumai. Allah ba kai mana shar'i sai ƙarfin mu ya kai ƙarfin su kafin ka taimake mu ba. Allah ka ce mana inda 20 masu haƙuri a cikin mu za su iya nasara akan 200 daga cikin su. Allah kai mana. Allah kai mana. Allah kai mana. Allah ka karfafe mu da rundunan mala'iku ta yanda ka so da yanda ka so. Kai ne iko ne akan haka. Allah ka kunyata azzalumai a wannan karon ya rabbal alamin. Allah ka kunyata azzalumai. Allah dan girman annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan makaminsa, dan matsayinsa a wajenka wanda ba mu sani ba, amma mun san yana da matsayin, mun san yana da girman a wajenka, mun san yana da isan a wajenka. Allah ka yi dan wannan isan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai yuzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Allah Ubangiji ka kunyata su, ka maida su baya. Wallahi wallahi sun fi mu a ƙarfi da makami da shiri, amma Allah baka ce sharaɗin nasara ƙarfi da makami bane. Allah ka yi mana abin da ba za mu iya ba. Allah ka yi mana abin da ba za mu iya ba. Kuma Allah ka sa wannan ya zama dalilin tabbatan zaman lafiya a duniya, ya zama dalilin da adalci da aminci zai dawo cikin duniya, ya zama shi ke shugabanci, ba zalunci da danniya da mai ƙarfi ya danne mai rauni ba. Allah duk wanda suke son ƙarfi domin su taimaki raunana, domin su hana zalunci a bayan ƙasa, Allah ka ƙarfafe su. Allah ka ƙarfafi duk wanda suke son su yi ƙarfi domin kada a yi zalunci a bayan ƙasa. Allah wanda suke amfani da ƙarfinsu don cutar da halitta, ya Ubangiji ka karya su da ƙarfinka. Babu ƙarfin da ya rinjaye ka, babu mai ƙarfi sai da ƙarfinka. Allah subhanahu wa ta'ala kai ke da iko. Allah ka sani waɗannan ba su yarda da kai ba, ka sani ba su yi imani da kai ba. Allah ka sani ba su yadda da neman taimakonka ba. Allah muna neman taimakonka. Allah muna neman taimakonka. Allah ka yi mana, ko a yanzu ka nuna mana ayoyi, ko a yanzu ka yi taimakon naka, ko a yanzu ka zo da taimakonka ta fuskoki mabambanta. Allah Ubangiji ka ci gaba da kawo wannan taimakon naka. Allah ka haɗa kan al'ummar musulmi. Allah kada ka bari wannan fitinan ta zama dalilin ƙara farraka da rarrabuwa a tsakanin al'ummar musulmi. Allah ka kawo dalilin ɗinkewan ƙasashen musulmi su gane a cikin haɗin kansu da gajiyawan mu. Allah mun sani ba abin da yake faruwa da mu sai dan laifin mu. Allah ka yafe mana, amma kuma wane ne mai zuwa gare ka in ba mai laifi ba? Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana dan albarkan watan Ramadan, dan albarkan ranan Badr. Ya Allah, Allah ka nuna ayanka. Allah ka nuna ayanka. Allah ka nuna ayanka. Kai mai iko ne akan wannan, kai mai iko ne akan komai. Allah subhanahu wa ta'ala kai mana hurmatul habibil Mustafa
sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah mun tuba. Allah mun tuba. Allah mun tuba. A za mu amsa abin da ya samu na tambayoyi. Allah ya taimake mu. Wannan ya ce ya sami mata sau da yawa, amma sai babansa ya ce sai an duba idan akwai alkhairi, kuma ina istikhara in ji na natsu da abin, amma sai ya tambayi sunan baba da maman yarinyar ya ce za a duba, kullum sai ya ce babu alkhairi. Don Allah malam a yi mashi, a yi nasiha akan wannan. Lallai ya kamata a yi nasiha. Wannan ya auri bokaye ne baban. A lallai wannan abin da yake yi ba daidai bane, ba daidai bane. Lallai akwai munasaba tsakanin ma'aurata, amma shari'a bata ce in za a yi aure a je ana duba sunan ɗa da sunan iyaye ba. Shari'a bata ce ai haka ba. Har shi ma wannan hadisin la shu'uma illa fi thalathatin din, shi ma da yanda malamai suke kallon sa. Saboda haka wannan abin da wannan baban yake yi ba daidai bane. Abin da ake so a irin wannan yanayin shine kamar abin da ɗan yayi, yayi istikhara. Idan alkhairi ne Allah ya tabbatar mashi, idan ba alkhairi bane Allah ya musanya masa da abin da yake alkhairi, ya ci gaba ya yi aurensa. Allah ubangiji ya taimake mu.
Wannan ya ce sallah nafila za a yi raka'a huɗu huɗu kafin a yi sallama. Za a iya yi, duk da dai a hadisi ya zo salatul laili mathna mathna, amma dai akwai riwayoyi da suka nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka din. Wannan ya ce jirgin zai yi tafiya umra ne, sai jirgin su ya tashi daga Nigeria zuwa Egypt, sannan su wuce Saudiya. Da suka sauka a Egypt kuma lokacin shan ruwa yayi a agogon Nigeria, alhali agogon Nigeria ta ai shi da agogon Egypt zai sha ruwa, ba da agogon Nigeria. Mace ce ta yi zina, Allah ya kare mu, amin. Yaya hukuncin haddinta a musulunci? Ko akwai bambancin haddin mace da a'a? Babu bambanci, da abu ɗaya ne. Amma ai wannan alƙali ne yake yi, ba ni da kai ba, ba ni da kai ba, mu ba mu da alaka da haddi, aikin alƙali ne. Mace ce ta yi azumi har saura minti 3 a kira sallah magriba, sai jinin al'ada ya zo mata. Shikenan, wannan azumin babu shi, sai ta rama shi. To da sharaɗin azumi shine ta yi shi cikin tsarki daga lokacin fara shi zuwa lokacin shan. Wannan ya ce a yi wa al'umma magana akan ba da zakka a dunkule. A irin wannan Najeriya? A irin wannan yanayin da mabukata suke ma mutane, Allah dai ya fi. Allah ya fi mana. Ni shawaran da nake baiwa masu ba da zakka kullum, su kasa. Misali, idan miliyan 20 zai bayar, to babu laifi ya sami mutum biyu ya ba su miliyan ɗaiɗai ko biyu ko uku uku jari, ya sami wasu ya ba su ƙasa da haka gwargwadon, ƙila ma ya ce su kawo mashi business plan tukuna ya duba, ƙila ma ya haɗa su da mentor kamar yadda na faɗa a baya, wanda zai riƙa kula da su, ya ba su a matsayin jari wannan mutum ɗaya, biyu, uku. Duk da malamai ba su yadda a ce rance aka ba su ba, ko a wato sharaɗi ne sai ka gaya mashi zakka ne don kuɗinsa ne ba naka ba. To amma wannan ɗin ma ya kamata a ɗan yi mashi ihtiya saboda yanayin zamani, saboda girman maslahan taimakon. To sannan kuma a yi ta sauka ƙasa, a je har zuwa wanda za a ba kila 20,000 20,000 ko goma goma. Saboda akwai wanda 10,000 muna gani mu kamar tatsuniya, amma hakan akwai mutumin da yanzu zai iya fiye da shekara bai riƙe 10,000 ba. Suna nan da yawa a garuruwanmu, fiye da shekara bai riƙe 10,000 nashi ba. Saboda haka irin waɗannan su ma, to kuma abin da zaka ba mutum ɗaya ne, in ka je ka ba mutum ɗaya miliyan 2, to kuma irin waɗancan wanda zaka ba, in ka ba su dubu goma goma, mutum 200 fa kenan zaka ba. Saboda haka a yi duka ya fi a tattara a ba mutum ɗaya ko biyu, ya fi a yi wannan kashin, a yi wannan kashin, a yi haka gwargwadon mutane a kakkasa, sai ya zama an yi duk abin da ya kamata a yi ɗin. Ina ganin hakan shi ya fi amfani. Amma in za a dinga dunkulewa ana ba mutum ɗaya ko biyu, kai kan ai ba za a iso kanka ba. Kila ƴan kama ba za a iso kansu ba, sai dai jikoki kila in duk layi za a yi. Oh, wannan yana addu'a ne gare ni da mahaifana. To amin, amin, amin. Ni ma ina godiya kuma ina masa irinsa. Wannan ya ce akwai wani sako wanda ba za a iya yafewa ba? To irin na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne? Ka san Sayyidina Abdullahi ibn Abbas sananniyar kissa ce, kowa ya santa, mafi yawa sun santa ko? Da wani ya zo mashi ya ce hal alal qatil min tauba, ya ce shin wanda ya kisa zai iya tuba? Ya ce a'a, ba zai iya ba. Sai da ya tafi ba tuba in ya kisa sai wuta. Sai da ya juya ya tafi, almajiran sai na Abdullahi ibn Abbas ya ce ya imam, kai fatawan da yau muka fara ji a wajenka ta saba da abin da muka saba ji a wajenka. Mun saba ji a wajenka kowane laifi Allah na yafewa an nemi gafaran Allah. Yanzu kuma wannan ya zo ka ce masa, ya ce ba ku lura da idansa ba ne? Ai in kuka lura da idansa laifi aka yi masa. Ya zo a fusace ne, yana so in gaya mashi cewa in an yi kisa za a iya tuba, ya je ya kisa ya tuba. Shine sai na rufe mashi kofan. Saboda haka shi fatawa irin wannan na tuba ya danganta kafin laifi ne ko bayan laifi kullum.
Kafin laifi ne. Yanzu ina cikin masu ɗan tsatsauran ra'ayi akan irin masu mulki da irin fatawan da ake masu da ma'aikatan gwamnati akan irin haƙoƙin al'umma, yanda ake rashin gaskiya da satan dukiyan talakawa da menene, da sunan cewa an nemi gafaran Allah zai yafe. In an lura, na ma yi wannan magana a cikin karatu nan can, Allah ba zai yafe irin wannan laifin ba. Yanzu matsayi na kenan akai, amma abin da yasa na ɗauki wannan matsayin saboda girman ɓarnan ne da yadda ce yawa. Amma asali ba irin laifin da Allah, ni ban isa in hana Allah ya yafe, wal iyadu billah, ba wanda ya isa ya hana Allah ya yafe abin da Allah ya so ya yafe. To amma a gaskiya wannan mazhabar ta fi dacewa da fatawa a cikinmu, musamman ma kuma irin tunanin wasu cewa in suka yi wannan laifin kawai za su je su yi umra ne, shikenan sai su dawo kamar yadda mahaifiyarsu ta haife su, su cuci al'umma, su sace kuɗin talakawa, su wannan, su wannan, su koma kawai da sun je sun yi umra shikenan sun wanku. A wannan ai rashin fahimtar addini, rashin fahimtar addini. So Allah ya taimake. Wannan yana buƙatar addu'a ne insha Allah daga mu da duka yan uwa, ai masa addu'a. Wannan ya ce yana adashe ne na tsawon shekara ɗaya, kuma kuɗin za su kai adadin zakka. Ba shi ka san zakka ya danganta. Idan dama yana da kuɗin zakka to zai fitar. Amma idan da bai da kuɗin zakka, sai yanzu bayan ya yi adashen misali, sai ya ɗauka a November ko a Disamba misali a ƙarshe. To, ƙauli mafi rinjaye, to kuma kuɗin da ya ɗauka su ne suka kai nisabin zakkan. Abin da ya ɗaukan shine ya kai nisabin zakkan, kuma da bai taɓa zakka ba, kuma ba ya da kuɗin da ya kai wannan nisabin. To ba zai zakka ba yanzu ai, sai wannan kuɗin nashi yanzu da ya samu ya kai nisabi ya shekara. Idan ya shekara, to daga nan ne zai fitar zakka a ƙauli mafi rinjaye. Akwai ƙauli saɓanin wannan. Akwai ƙauli saɓanin wannan, amma dai wannan shine ƙauli mafi rinjaye. Wannan ya ce akwai fitan ruwan namiji wanda baya sa wanka, akwai da haka mutum bulala, zafin bulala ya sa shi inzal, me ya kawo maganan wanka? Ko ya hau doki irin sukuwan dokin nan da jijjigawa, ai kaga sai dai a wanke gabar a tsaftace jiki, amma ba wai shi wanka yana da alaka da sha'awa ne, da lazza ne. Shi yasa baka gama ko a wani littafi cikin qawaidi ne ko akhiri, bi ladzatin mu'tadatin ko fi naumin aw yaqzatin, ai kaga ladza mu'tada aka ce. Duk dai wannan rashin komawa ƙananan littafai ne. Waɗannan abubuwan da mutane ya kamata su yi tun kafin su kai shekara 10 ne. Ya kamata mutum ya karanta waɗannan littafan. Wannan ya ce kamfani take ba da sales offer ga agent ya nemo waɗanda za su saya product ɗinsu, amma ba su da kuɗin saya in bulk, sai agent ɗin ya haɗo kuɗin individuals sai ya saya a matsayin mutum ɗaya. Haka ya yi a musulunci? Babu komai, ai ya zama kamar sharaka kenan, ya zama sun haɗa kuɗi kenan sun saya. To yanzu in an sayar, riban da aka samu za su raba gwargwadon shares ɗinsu a ciki. Babu wani illa in dai na fahimci tambayan. Kuɗin overhead da gwamnati take tarawa, take tura ma'aikata don gudanar da ayyukan ofis, sai kuɗin ya yi ragowa a ƙarshen shekara. Shin ofis tana da iko da wannan kuɗi ko ta mayar gwamnati? Ni dai a fahimta na, tunda an ce overhead ne, ai sai ofis ta wasu buƙatun ofis ɗin kuma. Inda wasu buƙatun ofis, ba haka bane abin. To ka gani, da yake ni ba ma'aikacin gwamnati bane, ban san yadda abin yake. To mayarwa za a yi ko? Na? To ka ji an ce dole za a mayar. Ka ji fatawan masanan aikin gwamnati. Ni da a gani na, tunda kuɗin na gwamnati na aiki overhead ne aka ce, to tunda sai a yi wasu ayyukan. To kaga fatawa ta ba daidai bane. Wannan ya ce mutum ne ya saki matarsa saki ɗaya da ciki, sai bayan ta haihu sai aka sabunta auren, aka ba da sadaki. Bayan sabunta auren sai kuma mijin ya ƙara rubuta takarda saki, bai ƙayyaje ba, amma ya furta da baki. Shikenan ta ƙara sakuwa, ya zama saki biyu.
Ko? Wai cewa an sabunta aure bai goge wancan sakin. Saki uku ne ake gogewa da ƙara aure da auren wani. Ina fatan mun fahimta. Wannan ya ce wanda ya bige mutum wajen tsallake titi duk da an yi gadan masu tafiya zai kafara. A to ai dama ya bige mutum ba kuskure yayi ba, ai dama kafaran na kuskure ne. Ko? Kafaran na kuskure ne, saboda haka zai yi kafara. Shahadantar da Sayyidina Umar da Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali ya faru ne accidentally ko akwai wata hikima? Ba wani abu na Allah wanda babu hikima a ciki. Amma cewa kaza ne hikiman ko kaza ne hikima, wannan shaci faɗi ne, tunda dai kubawa ne zai ƙoƙarin gano menene hikima a cikin abin. Amma dai ba Allah baya abu babu hikima. Wani ya ce mutum ne zai sanya kuɗi kamar 10,000 online, sai aka ce kullum za a dinga bashi ribar naira 100,000 har zuwa kamar wata 6. Wannan ai haramun ne, bayyanannen abu ne wannan, ba wani kwane-kwane. Kuma da gani wannan damfara ce ma, ba haramun. Damfara ce, da ya tsaya a haramun kawai, haramun ne kuma damfara. Mutum ne ruwa ya shiga bakinsa da kuskure yana alola ko wani abu. Inda ruwa ya shiga ai shikenan, kuskure ya shiga bakin, da abin da ya ruwan abinci wanda ya wuce ta makogoro ya shiga, shikenan ai shikenan ya zama ya karya azumi da kuskure, sai ya zama akwai azumi ɗaya ramuwa a kansa. In dai ruwan ne. Baka ga har ruwan da ya taru a bakinka wanda ba ya saba taruwa ba, wato ba kaman miyau ba, kaman kaki, inda mutum zai yi kuma sai ya haɗiye da gangar, yana iya karya azumi, to balle kuma ruwan da ya shiga daga waje. Yadda dai wannan na ce yana iyawa, wato dan in tabbatar da.